أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 24 ne ga watan Safar, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 12 ga watan 10 shekara 2020, inda muke gabatar muku da darasi cikin littafin Muhabbatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ta'azimuhu, wanda wannan ita ce halka ta 33 cikin wannan littafi. A gabar da za mu tashi, na so in yi karatu kamar da na sanar jiya kan maganan Maliku bin Sa'a Sa'ata, to wani uzuri ya sake bujiro min ya fitar da ni, amma zan yi ƙoƙari insha Allah gobe ma ina da uzurin, amma kafin in fita in saki karatun da safi. A malam ya ce alihtida'u bi hadihim, yana daga cikin haƙƙin sahabbai shine bin shiryarsu, waliktida'u bi sunnatihim, da kuma koyi da sunnarsu. Mun faɗa mun ce Allah madaukakin sarki ya ce mana fa in amanu bi misli ma amantum bihi, idan kuka yi imani irin imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce faqad tadau, haƙiƙa kun samu shiriya. Wa in tawallau, idan ko kuka juya baya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa inna ma hum fi shiqaq, lalle kuna cikin ainihin wato saɓani. Da haka a wani yana faɗa yana cewa bai ga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abu hanyar wani ba in ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Na ce masa ka ci gaba da karatun Ƙur'ani, baka sani ba ne kuma baka yadda baka sani ba, ballantana a sanar da kai. Da haka hanyar almuhajiruna wal ansaru tana da alaƙa da hanyar manzon Allah ta yadda duk wani mutum da zai yi bayanin abin da Allah ke nufi da annabi, to dole su shiga gabansa su yi bayanin mai Allah ke nufi farko, mai annabin ke nufi. Saboda sanda annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Ba ni ɗaya wayan nan gani. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Kaka da mai mun haka. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wannan maganar, lokacin da ya faɗi wannan maganar, ai ba wai ya faɗe ta ba ne, a'a, sai dan akwai wasu mutane da suke bin shi sallah a baya, shine limamin su, su kuma su ne mamun da in ya ɗago daga ainihin wato sallah ya ce sami Allahu liman hamidahu, su kuma waɗannan mutanen su ce rabbana walakal hamd. Wannan shine dalilin da yasa manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Da ni da kai ba ga annabi ba, to dan me kuma zai mana umarni ya ce ku yi sallah kamar yadda ku ga ina yi, kuma umarnin ya zama yana da alaka da duk musulmin duniya? Ba dan komai ba sai dan kasancewar sanin cewa wannan umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shafi dukkan wato musulmin duniya wanda suka zo tun daga wannan lokacin har Allah ya naɗe ƙasa da wanda ke bayan ƙasar. Wannan shine dalili daga cikin dalilan da yasa annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina ainihin wato yi. Da haka za mu ga kamar yadda muka sha faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi hanya guda uku a ƙur'ani. Na farko ya faɗi wato biyayya uku. Na farko ya faɗi ittiba'ullahi wa anbiya'uhu, bin Allah da kuma bin annabawan Allah. Na biyu ya faɗi ittiba'u ma anzalallahu, bin abin da Allah subhanahu wa ta'ala isaukar na wahayi. Na uku ya faɗi ittiba'u tariqil muhajirin wal ansar, bin tafarkin muhajir da kuma ansar. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, sai ce walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, da waɗanda suka bi bayan waɗannan mutanen da kuma kyautatawa. Menene dalilin da yasa sahabban manzon Allah suka cancanci ya zamanto a hanyar su? Sun cancanci haka ne saboda kasancewar, kamar yadda muka sha bayani, su ba mutane ba ne da wani zai zo ya faɗi cewa mutanen kirki ne. A'a, wanda yake ba da shaida, shaida ta ƙarshe ta shaidu, shi ya riga ya ba da shaida cewa sahabban manzon Allah mutanen kirki ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk wanda ke so ya zagi sahabbai, to za ku ga ba zai iya zagin sahabbai ba sai ya shigo da munafukai ciki, sannan yake iya zagin sahabbai, a daidai lokacin da Ƙur'ani ya raba cewa munafukan daban, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daban, suna da bambanci, ba ɗaya ba ne. Don haka koyi da shiriyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ciki. Da haka da kuma bin ainihin wato tafarkin su kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa. Da haka shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa wato walladina taba'uhum bi ihsanin, waɗanda suka bi bayan su da kyautatawa, sai ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su saboda su ma sun yarda da shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. Don haka shine malam yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce, fa innahu man ya'ish minkum, yadda al'amarin yake, duk wanda ya rayu mai tsawo a cikin ku, sai ya ce fa sayara ikhtilafan kathira, da sannu sai ya ga rikicin addini mai mugun yawa. Wannan cuta ce annabi ya faɗa za ta faru, kuma gashi tana faruwa, mana kallon ta waƙi'i. To sai annabi ya ce fa alaikum bi sunnati, ina muku umarni ku riƙe karantarwa ta, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, sannan ku riƙe sunnar khalifofi shiryayyu, almahdiyina, waɗanda suke shirarwa, tamassaku biha, ku yi riko da ita, wa addu alaiha bin nawajiz, ku kama fiƙoƙinku ku riƙe da ita. To shine malam ya ce walakin mubtadi'a, sai dai yan bid'a, in harafu fi haqqi sahaba, sun karkace cikin haƙƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walam ya'rifu lahum fadlahum wa sabiqatahum, basu san falalarsu ba da kuma rigayen da suke da shi, bal qadahu fihim, a'a, sun yi suka cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A suratul Hashri ko suratul Hadidi, lokacin da Allah ta'ala ya kira ya ce me yasa ba za a fito da kuɗi a yi infaki saboda addinin Allah ya ɗaga ba? Har Allah ta'ala ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba a haɗa waɗanda suka yi infaki da dukiyarsu kafin fatihi da bayan fatihi. Allah ya ce wa malakum, me ya same ku? Kafin ya faɗi cewa malakum, sai da ya ce musu huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Allah shine wanda ya saukar da ayoyi na Alƙur'ani akan bawansa Annabi Muhammad. Sai ya ce li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri, dan ya fitar da ku daga duhu zuwa haske. Sai ya ce wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim, Allah ya kasance gare ku mai tausayi mai jin kai ne. Sai ya ce wa malakum, me ya same ku? Allah tunfiqu fi sabilillahi, ba za ku fito da dukiyar ku ba ku bayar dan addinin Allah ya daga. Sai ya ce walillahi mirasus samawati wal ardi, ku sani fa gadan sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Dan zaka mutu ka bar dukiyar, ɗan kai gada, wani ya mutu, daga ƙarshe za a kai matakin da Allah zai ruguza duniyar, kowa ya tashi, babu wanda zai yi gadon sai shi subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu ne za mu gaji ƙasa da duk wanda ke bayanta. Sai Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ba zai yi daidai ba a cikin ku wanda ya ciyar da dukiyarsa gabanin fatuhu Makka yayi yaƙi da wanda ya ciyar da dukiyarsa bayan fatuhu Makka yayi yaƙi. Sai ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Sai ya ce ulaika a'zamu darajatan, Wanda suka ciyar da dukiyarsu suka yi yaƙi kafin fatahu Makka sun fi girman daraja min alladhina anfaqu, akan waɗanda suka ciyar da dukiyarsu min ba'd wa qatalu, bayan fatahu Makka sannan suka yi yaƙi. Amma sai ce wa kullan, kowanne daga cikin su, wa'adallahu alhusna, Allah ya masa alƙawarin alhusna, ita ce aljanna. Shi yasa ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wa ta'ala wato yana sane, ƙwararre ne duk abin da mutane suka yi na aiki, kuma zai ba su labari a kan shi. To shine malam yake faɗa wannan magana. To waɗanda suke suka akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bangarori ne guda biyu. Akwai waɗanda zaka ga cewa suna suka ne ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko dai saboda wata shubha da suka afka cikinta, sannan ko da saboda an samu ulama usu'i, shine wa bisababi talbis ulama su'i alaihim, an samu miyagun malaman da kai tsaye ba su fito sun ce su in Shi'a ba ne, amma suna bassin shubuha akan sahabbai. Su kuma sun aminta da wa'annan malaman, suna masu kallon ba in Shi'a ba ne. To sai su ɗauki wannan guba ta suka ga sahabban Annabi. Kuma muna da su, musamman za ka samu yanzu ana samun waɗanda suke shiga rigar 'yan ɗariƙu. Malaman za ka ga mabiyan sun aminta da su, suna kallon kaman wakilai ne su na 'yan ɗariƙu, kuma ba 'yan ɗariƙa ba ne, wakilan wasu ne a cikinsu, amma da rigar ɗariƙa. Abin da ya faru da ni da Kwanda, wa Kwanda shine wanda yake bugo waya muna program. Kowa ya san cewa lokacin da yake magana yana zuwa ne magana a matsayin mutane na mai kallon ɗan Tijjaniya ne. Sai da na je na kwakulo wasu abubuwa tukunna na bidiyo mutane suka gani, sannan hankalinsu ya tashi, dan ba su taɓa ɗauka cewa irin waɗannan tarurrukan da wannan shigar ba yana yi. Ita ce babban mushkila ɗin. To akwai waɗanda za su afka wajen sukar sahabban Annabi saboda wata shubha da suka afka cikinta, saboda cakuɗawar wasu miyagun malamai, kamar yadda wannan mulhidin zindikin ya zo yake yi, Abdul, kafin wannan lokacin. Da yawa ai sun aminta da shi ne, suna masa kallon ba ɗan Shi'a ba ne, shi yasa yake sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai kismi na biyu, su ne waɗanda suke suka akan sahabban manzon Allah. Su ba shubaha ba ne, dalilin gabarsu da sahabbai li'annahum naqalatu hadha ad-dini, saboda kawai sun nakalto mana wannan addini ne. Da sahabbai ba su tashi sun yada addini ba, da ba su da matsala da su. Su kuma suna da muguwar gaba da addinin da Annabi ya zo da shi. To ba za su kwashe ma addinin kafa ba, dole sai idan sun koma sun yi da'awar suna son addinin, amma sai sun ruguje wanda suka fara ɗaukar risalar addinin ta farko. To wa'annan su ne. Shi yasa al-Imam Abu Zur'a ya faɗa, kamar yadda ya zo cikin Tarihu Dimashq a mujalladi na 59, shafi na 141, ya ce idan ra'aitar rajula, idan kaga wani mutum ya ta'anu fi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana sukan sahabban Annabi irin wannan sukar, sai ce fa'alam annahu zindiqun, to ka sani zindiki ne kawai. Zindiki shine mutumin da zai bayyana musulunci a bakinsa, amma wallahi zuciyarta tana ɗauke da kafirci, shine zindiki. Sai ya ce wa zalika, wannan ko yana faruwa ne anna hadha alquran, alqur'ana indana haqqun, alqur'ani a wajen mu gaskiya ne, was sunnatu indana, ita ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wajen mu ita ma gaskiya ce. Sai ya ce wa inna ma naqala lana laqana lana alqur'ana, wanda suka ɗauko alqur'ani wasunana da kuma sunnonin nan suka sadar da ita zuwa ga Annabi, su ne a sahabu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine da ya faɗi wannan maganan ce wanda suka ɗauko wannan saƙon na addini, sai ya ce wa ha'ula yuriduna an yajrahu shuhudana, wa'annan suna so mutanen da Ƙur'ani ya ba da shaida cewa mutanen kirki ne su yi jarhu a kansu, su ce ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne. Daga ƙarshe menene natijar? Liyubtulul kitabu was sunna, don su ɓata saƙon da suka ɗauko wa al'umma na Alƙur'ani da sunna suka kawo.
Sai ya ce wal jarhu bihim aula wa hum zanadiqa, bayan ko su wa'annan zindiƙai su suka fi cancanta a yi jarhu a kansu cewa su ne mutanen banza. To sannan wato adadin firƙoƙin da suke suka akan sahabban Annabi firƙa ce kamar haka: akwai 'yan Shi'a, su suka fi shahara, akwai Khawarij, sannan akwai Nawasib, sannan akwai Almu'tazila. Da aka Khawarij da kashe-kashensu, wayannan su ne ɓangarorin da suke suka akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan sun faɗa sun ce wai daga cikin sahabbai akwai munafikai da nassin Qur'ani kamar yadda kuka ji. Sannan ɗaya daga cikin shubuhohinsu shine sun ce an samu saɓo da wasu suka yi. Sannan sun ce na biyu, a cikin sahabbai akwai munafikai. Na uku sun ce yalzama min al-adalati al-musawatu fil manzila, wa idza kanat al-musawatu fil manzila manfiya indana jami'an, fakadhalika al-adalatu takunu manfiya. Suka ce ba yadda za a ce tunda duk ba matsayinsa ɗaya ma, wani ya ɗara wani, to maganan a ce dukkan su adalai ne bata mata so ba, bai ma taɓa yiwa. To dukkan waɗannan maganganun da suka yi, malamai sun ba su amsa a kai. Sannan akwai ahammu shubuhatu da ake dogara da su wajen taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan faɗe su a gurguje ne kawai, in ya so mutane sa iya komawa su je su duba waɗannan shubuhohin mafi girma. Shubuha ta farko da ake dogara da su wajen zagin sahabban Annabi, akwai hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallama da yake faɗa cewa anil haul, hadisin tafki da yake faɗa: yaridu alayya rijalun a'rifuhum wa ya'rifunani, fa yuzaduna anil haudi, fa aqulu ashabi, fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Wannan yana cikin hadisan da ake dogara da shi wajen kafirta sahabban Annabi da zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma malamai sun ba da amsa akan shi wannan hadisin. Sannan hadisi na biyu ko shubaha ta biyu shine Allah subhanahu wa ta'ala bai yabi dukkan sahabban Annabi ba a Qur'ani, ta yadda da ya zo ƙarshen Suratul Fath da muka yi magana, suka ce Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati, sai ce minhum maghfiratan wa ajran azima. Wanda wannan minhum din mun yi magana a kanta cewa min ce wacce take bayanin jinsi, ba min bace wacce take bayanin sashi. Sannan shubuha ta uku shine aqdabun nabiyya fi umratul Hudaybiyya, sun fusata Annabi a umara ta Hudaybiyya. Annabi ya ce a tashi a je a yi aski, babu wani mutum wanda ya tashi ya je ya aski. Sannan cikin wanda Annabi ya ce su tashi hadda Sayyidina Ali, amma za ka ga waɗanda suke da wannan ra'ayin ba sa magana cewa sun saba ma Annabi. Shubuha ta huɗu shine annan nabiyya la'ana man takallafa an deshi Usamata. Suka ce wai Annabi ya tsine ma wanda bai bi rundunar Usama ba. Da haka Abubakar da Umar, tunda ba su fitar yaƙi ba bayan Annabi ya koma zuwa ga Allah, to suna cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsine musu. Wanda wannan kissar cewa wai Annabi ya ce la'anallahu man takhallafa an shi Usama, wannan kissa ce makzuba, ƙarya ce, bata tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hadisi ingantacce ya faɗi wannan ba. Sannan shubha ta shida ko ta biyar, qatlu Khalid bin Walid a Malik bin Nuwair, kisan da Malik bin Nuwair yema, wato Khalid bin Walid ima Malik bin Nuwair. Wannan tana cikin shubuhin da 'yan Shi'a suke amfani da ita. Sannan idan mutum ya koma matsala ta shida, akwai qatlu Mu'awiyah li Hujr bin Adi. Suna cewa sai na Mu'awiya ya kashe Hujr bin Adi. Sannan shubuha ta bakwai, suna cewa Sayyidina Abubakar ya zalunci na Fatima, ya hana mata gadanta. Shine zalama Abubakar Fatima ta fi mirathiha, sai na Abubakar ya zalunci na Fatima, ya hana mata gadanta. Sannan shubuha ta takwas shi ta ce ƙaunin Umar an bai ata Abi Bakarin innaha faltatun. Wai sai na Abubakar ya faɗi cewa wai sai na Umar ya ce wannan bai'ar da aka yi ma sai na Abubakar ta faru falta, ma'ana abu ya faru bagatatan, ba a yi tsammanin cewa zai faru ba. To ita ma wannan za ka ga cewa wato a matsalar akwai yadda suke murɗe ta.
Sannan shubha ta wato tara, kadhibuhum bi anna Umar, ƙaryar da suke cewa wai Umar ya ce inna Rasulullahi ya hajuru. Wannan kalma ta ya hajuru suna jingina ta zuwa ga Sayyidina Umar dan su zagi Sayyidina Umar, sai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shubuha ta 10 shine naha Umar bin Khattab an mutu'atil hajji wa mutu'atun nisa. Suka ce sai na Umar ya hana mutu'a ta aikin hajji da mutu'a irin wacce suke yi. Suka ce wa'annan an shar'anta su, fa kaifa yuharrimu Umar ma ahallahu Allah? Ta yaya Umar zai zo abin da Allah ya halatta shi ya haramta? Da wannan suke zagi. Akwai shubha ta 11, shine ittihamu Aisha wa Hafsata bil kufri, tuhuman Nana Aisha da Nana Hafsa cewa kafirai ne, ƙarƙashin in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, wanda malat ila kufri haka suke fassara shi. Wanda cikin halƙoƙin da na yi na wacece na Aisha, mutane idan suka koma kusan halka ta ƙarshe, wannan matsala ta in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma na ɗauko shi na ba da amsa akan shi ƙwaran gasken gaske. Sannan shubha ta goma sha ainihin wato uku ko 12, suna faɗa cewa na Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan shubha ta 13, akwai istilhaqu Muawiya li Yazidin, wato ilhaqin da aka yi wa Muawiya ga Yazidu a matsayin ɗansa, wato inna Muawiya ta ishaq Ziyad, Ziyad kai naci Ziyad, Ziyad. Da haka wayannan suna daga cikin shubuhohi wayanda suka dogara da su wajen zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana insha Allah lokaci zai zo za mu ɗauki shubuhohin nan ɗaya bayan ɗaya, duka za mu yi naƙadin su ne. Amma ɗalibai idan suna so su koma littafin Hukumatun Min Tarikh na Usman al-Khamis su duba, za su ga waɗannan shubuhohin da yadda ya naƙadin wasu daga cikin su ko ya naƙadin su duka. To shine malam ya ce wa qallalu, suka karantar, min sha'anihim, daga sha'aninsu. Bal inna gulatal mubtadi'a, ya ce masu wuce guri, wuce guna da iri cikin yan bid'a, ittahamuhum, sun tuhumanci sahabban annabi, bil kadhibi, cewa maƙaryata ne, wan nifaqi, sun tuhumce su da munafanci, wal khiyanati, da kuma khiyana. Kamar yadda na faɗa, na ce kalman annifaqu a Qur'ani gabaki ɗaya madodinta irin su nafaqa, wato nafaƙu biyu, nifaƙan ɗaya, annifaƙu da alif da lam ɗaya, almunafiqatu da almunafiqina. In ka haɗa gabaki ɗaya zaka ga madan gabaki ɗaya inda ya zo a Ƙur'ani waje 36 ne. Amma gabaki ɗaya wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yana ƙarewa ne zuwa ga duk surar da kaga Allah ya ambaci munafikai a cikin ta, zaka samu sura ce madaniya, sai suratul Ankabut kawai ita ce kadai. Da haka muna maimaita mutane kullum, munafiki daban, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma'anar wanda ya imani da annabi, ya haɗu da shi, ya mutu yana kan imani, to ba a ce masa sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine. Sai ya ce wa lihada qalat Aisha, to saboda haka ne Nana Aisha ta ce umiru an yastaghfiru li ashabi rasulillahi fasabbuhum. An musu umarni mutane, an ce ku dinga neman wa sahabban manzon Allah gafara, amma wasu sai Allah ya jarrabe su, banda zagi ga sahabban annabi babu abin da suke. Don me? Dan Allah madaukakin sarki ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Shine tace umarnin da aka yi musu, yaquluna rabbana ighfir lana, wanda suka zo bayan su an ce ga aikin da ake so su, to maimakon su bige da addu'a ta wa'annan wa'anda suka riga mu zuwa lahira da imani, Allah kai masu gafara, to sai suka bige da zagin su. Da haka sai ya ce wal qadahu fi sahabati, suka akan sahabban annabi, qadahun fin nabi, suka ne ga annabi. Fahum khassatuhu wa bitanatuhu, su ne keɓantattunsa kuma su ne abokan sirrinsa. Da Allah da ya tashi kashedi cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kakku kuskura wato ku riƙi waɗanda suke ƙasa da ku a wajen daraja su zama su ne abokan sirrinku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai yake cewa wato Wal qadahu fi sahabati qadahun fin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ga sahabban annabi suka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. ولهذا قال الإمام مالك، saboda haka ne al-Imam Malik wa ghayruhu, da waninsa suka ce, innama arada haula ar-rafida, wayannan in shi'an suna nufin at-ta'ana fi rasuli, suka ga manzon Allah, li yaqula alqa'ilu, dan mai magana ya ce, rajulu su'in, mutum ne wanda yake shi kanshi annabin mummunan mutum, kana lahu ashabu su'in, shi yasa ya zamanto ɗaliban shi suke munanan ɗalibai. Walau kana rajulan salihan lakana ashabahu salihina. Inda a ce sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da shi annabin mutumin kirki ne, to da sahabbansa sun zama mutanen kirki. Wa qala Ibn Taymiyya, shi yasa Ibn Taymiyya ya ce, wa amma rafidatu, amma in shi'a, fa yatanuna fi sahabati, suna suka akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa batinu amrihim at-ta'nu fi risala, amma abin da ke ƙunshi a cikin zuciyarsu shine suka akan risalar da manzon Allah ya zo da ita. Wannan yayi ta cikin Minhajus Sunna a mujalladi na 3, shafi na 453, Ibn Taymiyya wannan magana. Da haka ana nuna cewa lokaci yayi, da mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah kuma ya yafe mana. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.